Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Na gode. Ni Ami nake kawo muku wannan littafin mai suna Barista Khalil, kashi na ɗaya. A hankali yake saukowa daga step step ɗin jirgin. Bin sa da na yi da na mujiya na yi saboda kyan da na gani daga gare sa. Tabbas ni Mujahida na san dole mata su dage don neman mijin Nobel, da wannan kam ya zarce duk tunanin mai tunani. Fuskarsa ɗauke da murmushi, sai saukowa saukewa yake. Ajiyar zuciya yake lokacin yana ayyanawa a ransa, ba ƙasa mafi albarka da daraja irin Najeriya. Ni ko na ce a da ba, a da kam take Najeriya, yanzu kam sai dai To na yi shiru dai don kada a ji na yi wani abun. Kada na yi domin kuɗi. Allah ya ba mu zama lafiya kawai zan ce. Amin. Kayansa ya karɓa, yana fitowa ya sami tasi. Shatar motar ya ɗauka ya biya. Shatar mota ya ɗauka ya biya kuɗin kujerun motar. Ya faɗa masa inda zai kai shi. Shirye-shirye kawai suke, a dafa wannan a sauke, a girka wannan tebul ɗin, a girka wannan a sauke. Duk an bi an jera su akan tebul ɗin falo. Na leƙa falo. Manyan kulolin abinci kala-kala. Masu karatu, ni fa yawuna tsinkewa yake wallahi, don ganin abincin ba ƙaramin daɗi zai yi ba. Kar dai ku ce na cika kwaɗayi. Wata mata na hango ta fito waje, ta zo wurin 'yar aiki ta ce, "Komai ya kammala ko?" Ta tambaye ta, suka ansa mata da eh. Wani na hango ya fito fuska da fara'a ya ce, "Wai har yanzu barista bai ƙaraso ba ne?" "Bai ƙaraso ba Alhaji," matar ta bashi amsa. Ya ce, "To mu zauna a nan falo mu dakowar isowarsa, don na tura direba ya ɗauko sa sai gashi ya dawo da ansar wai bai gansa ba. Ya tambaya ya tambaya, an ce ya hau motar haya." Cikin damuwa matar ta ce, "Motar haya kuma Alhaji?" "Eh, ke dai Allah ya kawo shi lafiya kawai, idan ya dawo za a yi maganin komai." Alhaji Lawal Mai Dala kenan, riƙaƙƙen ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, ɗan takarar sanata a yanzu haka. Matarsa ɗaya Hajiya Kubra, yaron su ɗaya tak, Khalil. Sun tura shi ƙasar waje karatu, barista ne, dan ya dage akan karatun law zai yi. A cewarsa mutane na son adalin lauya mai kare su. Tun yana ƙarami burinsa kenan. Alhaji Lawal yakan tsorata da gaskiya da jajircewa irin na ɗan nasa Khalil, don kam shi mutum ne mara gaskiya. Lura da hakan, ganin Alhaji Lawal na son sauya rayuwar Khalil ɗin, mahaifiyarsa Hajiya Kubra ta lallaɓa Alhaji da dabaru irin na mata har ya amince bari Khalil ya koma jami'a da karatunsa. Tun yana da shekara 12 yake a can, har yanzu ya kammala, har sai yanzu ya kammala kuma ya cika shekara 32 cif. Tsawon wannan shekaru bai taɓa zuwa Najeriya ba. Duk yadda ya so ya zo, ummansa ba ta bari. Ƙin amincewa take, a cewarta ya bari sai ya gama karatun shi duka. Ita kuwa dalilin ta ba ta son ya dawo sai ya ƙara zama cikakken mutum kuma mai aƙidarsa da gaskiya. To yau dai ga Khalil a Najeriya, ko ya za ta kasance? Ku biyo ni ku ji. Daidai ƙofar gidan aka sauke, biyan mai motar yayi, ya ja akwatinsa ya nufi ciki. Knocking ɗin gate ɗin yayi, gate man ya zo ya buɗe. Ganinsa ya sa shi jin daɗi, Allah Allah yake halinsa ya zama ɗaya da na mahaifiyarsa. Taimakonsa ya shiga masa ciki da kaya, ya shiga masa da kayansa ciki. Da sallama ya shiga falon. Da sauri Umma ta yi hugging nasa, tana fara'a take sai masa sannu da zuwa. Haka ma Daddy. Lallai ahalin suna ƙaunar Khalil fiye da tunanin mai karatu. Sai da ya yi wanka sannan ya dawo falo, kan dining ya zauna ya fara ɗibar girki kala-kala. Daddy ya ce, Ina cikin farin ciki yau, my son ya zama cikakken lauya." Umma ta ce a ranta, ko da ya zama ba zai taɓa goyon zalunci ba.
Saboda ban rene shi da hakan ba. A fili kuma murmushi kawai ta yi. Key Daddy ya ɗauko ya ajiye a gabansa. Ɗagowa ya kalle shi Daddy cikin sanyi irin nasa ya ce, "Daddy, key ɗin menene kuma?" Murmushi ya ce, "Ummanka ba ta son kana hawa motar haya, to ɗayan key ɗin na mota ta ne, ga ta can waje, ɗayan kuma na gida ne. Na gida ne." Yana Maitama Road, gidan ya tsaru son daidai da irin ra'ayinka na sa aka yi shi. Murmushi kan fuskarsa da murna ya yi hugging ɗin daddyn nasa ya ce, "I really love you, Daddy. Thank you so much." Shafa bayansa ya ce, "Don't mind, you are my son, so don't thank me." Mai da kallonsa ya gun Umma yana kallon ta, jinjina masa kai kawai ta yi alamar kada ya yi godiya. Da murna ya miƙe ya ce, "Za ni cikin sabuwar mota ta na kuma je gidana saboda na gani." Umma ta ce, "Da wuri haka, bayan ko hutawa baka yi ba?" Yana ƙoƙarin ficewa ya ce, "Zan huta a can Umma, kada ki damu kanki. Zan iya kulawa da kaina a yanzu, ni barista ne fa." Yana ɗan yin dariya ƙarasa maganar tasa yana ficewa. Daddy ma dariyar yayi. Girgiza kai kawai Umma ta ce, "Alhaji, kada fa ka sangartar min da yaro." Tana gama faɗin haka ta bar falon. Dariya kawai Alhaji yayi don shi kaɗai ya san nufinsa, ko na ce ƙudurinsa akan ɗan nasa Khalil. To fa kun ji ko menene ƙudurin nasa? Ku dai ku kasance tare da wannan littafin domin jin yadda za ta kaya. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Motar ƙiran Benz dark black ya shiga ya nufi gidan nasa. Tun kan kwana za ka gane gidan na ɗan mai hannu da shuni ne. An kashe naira. Shi kan shi sake baki yayi yana kallon irin dukiyar da Daddy ya ɓarnatar masa. Yayi saurin wasu securities guda biyu suka buɗe ya shiga. Shiga gidan yayi, komai kan tsari, ga gidan tsaf-tsaf, komai pink and white, best colour ɗinsa kenan. Murmushi kan fuskarsa ya zauna kan two-seater. Wayarsa ya ɗauka tana ringing, ba tare da ya duba ba ya ɗaura kan kunnensa tare da sallama. Ɗayan ɓangaren aka ansa da miƙewa zaune ya ce, "Au barista, dama wai kai ne?" Ɗayan ɓangaren aka ansa da, "Eh, ni ne barista. Ashe ka shigo Najeriya, ko neman mutane ba ka yi ko? Da ban yi trying number ka ba, ba zan sani ba ai." Ya ce, "A wallahi ba haka ba ne barista, zan kira ka mana, dama yau ne shigowa ta fa, dama ina son mu haɗu, Daddy na ya bar kyautar gida ga kuma mota, kai komai normal fa." Dariya yayi kafin ya ce, "Iye, ɗan wajen daddynsa, ai ko ka sha godiya, saura amarya ya saura amarya yaran ɗan na ga dama, don in ba auren dole ya maka ba, baka da niyyar yin sa." Dariya ya shi ma yana shafa gemunsa ya ce, "Tab, kamar ni za a ma dole ne ba wallahi. Ni fa har yanzu ban ga wadda ta dace na aura ba wallahi, ba kai ni in ba. Wallahi ban son auren 'yar mai kuɗi, na fi son 'yar talaka." Zama barista Mustaktik ya gyara yana kurɓar juice ɗin gabansa da matarsa Hafsat ta ajiye masa kusa da shi. Sannu Amir na ta wasa a ƙasa da kayan wasarsa. Ya ce, "Ni kam rayuwarka barista takan ban mamaki kuma takan ban sha'awa. A ce kyakkyawan mutum kamar ka da ya mallaki abubuwa da dama amma ya ce ba zai auri 'yar uwarsa mai kuɗi ba sai talaka. Ashe har yanzu ana samun kamar ku na." Amma ya ce ba zai auri 'yar uwarsa mai kuɗi ba. Ashe har yanzu ana samun kamar ku a tsatson masu kuɗi? Barista ya ce, kaga dama ka fara zuga ni ko har na ɗauki kaina a wani abu bayan ni ba komai ba ne. Auren 'yar mai kuɗi bai da komai sai ɗaukar baƙin ciki, ai kai ma ka sani, tun da gashi yanzu 'yar talaka kake aure. Wai ni kam ina Amir ɗina da mamansa? Ina miƙa gaisuwa don Allah. Barista Muda ya ce, "Haka ne kam, to Allah ya kawo matar kirki son." Amin. Ai madam kam ta yi fushi da kai tunda Gashi ka shigo Najeriya amma baka zo ganin ta ba. Ga Amir ɗinka nan yana mana rigima. To, maganar fara aikin ka fa? Amir, amin, na gode. Ka ba ta haƙuri, soon zan shigo ai. Yanzu sai kun gaji da ganina tunda na dawo Najeriya duka. Ai da posting letter ɗina na zo, ko yanzu na je da ita headquarter za su ban aiki. Wallahi ai gudowa ma na idan su suke son na maida aiki na can. Na ce ina, ba zai yi ba na yi karatu a can ba na koma aiki a can. Ya kamata na dawo ƙasata, tana buƙata ta, ita ma ta amfana da ni. Sam ban sha wahalar yi masa wata ba su sha wahalar yi ma wata ƙasa bauta ba bayan ga wata na buƙata ta. Barista ya ce, "Haka ne, shi yasa nake son ka mutumina, saboda komai naka mai kyau ne. Gobe idan zan fita aiki zan biyo na karɓi takardun naka, sai na maka submitting ɗinsu kafin ka fara zuwa." Ya ce, "Alright, thank you, send me my greetings to madam and my son. Bye." Ya datse kiran. Kar ku manta kuna mana sharing. Motar Khalil na barin gidan wani tsoho ya samu ya kutsa kai cikin mai gadin sai tare sa yake, amma ina, ya nufi ciki da kumfar baki irin na rigima yake kiran sunan Alhaji Lawal Mai Dala, Alhaji Lawal Mai Dala, Alhaji Lawal Mai Dala. Da sauri ya fito don ya ji kiran, dama yana falon ƙasa. Umma ce kawai ke falon sama. Ganin suna kokuwa da mai gadi ya sa ya ce, "Wai me ke faruwa ne? Me haka?" Tsohon ya fice ya fiske hannunsa cikin ɗaga murya ya ce, "Na zo wurinka ne ka ƙwato min filina na gado wanda shi kaɗai na mallaka a rayuwata. Gani da marayu, ba mu da komai, ta ciki nake ci da su. Na roƙe ka bar min gona ta." Ya ƙare magana yana kuka sosai gwanin ban tausayi. Ni kaina Mujahida ya ban tausayi, sai da na zub da ƙwalla. Kallonsa yake ya ga da gaske yake kukan har da majina. Gashi tsohon ɗan ko bai haife ka ba sai kaɗan, to kaɗan ne saboda ya girme ka. Sai da ya ƙarasa magana kallo tukun kawai sai ya ce ya kece da dariya har da ƙyaƙyata. Cikin dariya ya ce, "Sai da na ce ka saida mun ka ƙi, wai kai mai marayu ko? Na bi ka da laluma amma ka ƙi. To yanzu na yi amfani da ƙarfin da nake da shi na karɓe gona, kuma za a fara aiki daga gobe, masana'anta za mu yi." Ya ci gaba da dariya abinsa. Dukawa ƙasa tsohon ya yi yana ta magiya yana kuka yana roƙonsa, amma dariya kawai Alhaji ke yi abinsa. A fusace tsohon ya miƙe ya ce, "Lallai ban da ƙarfin da zan je da kai, don ko nan da na je gun 'yan sanda ce musu suka yi na haƙura. To zan kai ka babbar kotu." Wata dariyar ya sake yi kafin ya daure fuska ya ce, "Ka je duk kotun da za ka kai ni ka kai, wallahi ba nasarar da za ka samu, don in ba ka sani ba to ka sani, ko bayan kuɗin da nake da ina da babban ɗaurin gindi, don dama lauya ne. Ka ko ja da ni ba wata alfanu face wahala, amma ka gwada ka gani. Maza fice mun a gida, talakan banza kawai." Cikin kuka ya ce, Ba wannan kotun zan kai ka ba, zan kai ka kotun da ba ta da alƙali, ba ta da lauya, kotun lahira kenan. Allah shine zai ƙwatar min haƙƙina." Ya juya ya bar gidan. Alhaji Lawal dariya ya ce, "Allah ya kai mu tsoho." Ya juya ya koma ciki abinsa yana dariya ko a jikinsa. Hawaye Umma ta share a fuskar ta ce, "Allah ya shirya ka Alhaji, Allah ka ware mu halin yaro na. Allah kada ka bashi ikon ɗaukar hali irin na mahaifinsa." Tana kuka ta ƙarasa maganar. Rayuwa ta ci gaba da gangarawa inda Alhaji Lawal ke ta tsula tsiyarsa. Dukiya kamar ya tara ta, ya cuɗa ta halak da haram. Sai dai duk wannan gwagwarmayar da yake sam Khalil bai sani ba, don bai fai zama ya riga ya samu aiki, shi ma yanzu ya fara samun na kanshi ba tare da sanin kowa ba.
Daga cikin ahalinsa ya sayi gida ƙarami matsakaici da ƙananan kuɗinsa da ya tara na albashinsa. Sabuwar 'yar aiki aka kawo wa Umma, yarinya ce da ba za ta haura 15 ba. Saliha kenan. Saliha kenan. Mopping ta kawai take yi tana nutsuwa, ga kunya ga tarbiyya. Da sallama Khalil ya shigo falon, ba kowa a falon, Saliha ce kawai tana goge-gogenta. Ansawa ta yi tare da durƙusawa har ƙasa ta gaishe shi, shi da Barista Musaddiq ne. Ansawa suka yi sau ɗaya Khalil ya kalle ta ya ɗauke kai. Shi dai a ransa yana takaicin ganin an kai yara ƙanana aikatau. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ina Umma fa?" Cikin 'yar ƙaramin muryarta ta ce, "Tana ciki." Miƙewa ta yi ta bar falon, bata san dalili ba. Idan ta gan shi ko ta ji motsinsa gabanta faɗuwa yake, duk da yau kwananta 5 da ta fara aiki gidansu, amma ta fahimci shi sam bai da sakewa ga ɗaure fuska. Fitowa Umma ta yi suka gaishe ta. Khalil ya ce, "Umma, wannan yarinyar fa da na gani tana aiki, wace ce ita?" Umma ta ce, "Wai Saliha, 'yar aiki ce Sale mai kula da fulawa ya kawo, wai suna neman taimako a ɗauke ta aiki, shine uwarta ta mai magana, shine shi ko ya mun magana, na ce ba damuwa, dama yanzu ba kowa mai taya ni aiki, sai na ce ta zo, yau kwananta 5 da zuwa. Ai kai ne dai baka lura da ita ba sai yau, amma ita kam ai tana ganin ka wani abun ne kake mun tambayar ko aikin ne ya motsa." Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Barista Muda ya ce, "Lallai kam bin ƙwaƙƙwafi ne kawai irin nasu na lawyers." Yana dariya ya dafe magana. Kwantar da kansa Khalil ya yi kan kujerar da yake zaune three-seater, ya ce, "Namu lauyan dai kin san Allah, Umma." Na'am.
Da Allah kira mun baba.